In Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah, kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu, wa'anda suka yadda, iyayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina.
An da baya bayan wannan har ga tabbata bayan hagu da dama. Waɗannan matasa suna nuna Allah ya ba mu da wannan. Ya kai shi.
Gwamnatin Jihar Katsina ta ƙaddamar da rundunar tsaro ta musamman da za ta kula da tsaron al'ummar jihar. Sabuwar rundunar tsaron gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙirƙiro da ita, wanda tun a wajen yaƙin neman zaɓen gwamna ya yi alƙawalin kafa wannan runduna domin ta taimaka ma aikin samar da tsaro a jihar nan. A kashi na farko, gwamnan ya fara da ƙananan hukumomi guda takwas da suka fi fama da matsalar tsaro a jihar, inda aka ɗauki mutum 1,466. Ƙananan hukumomin da matsalar tsaron ta fi shafa sun haɗa da Batsari, Safana, Ɗan Musa, Ƙanƙara, Faskari, Ɗandume, Sabuwa da Jibiya. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da sabuwar rundunar, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewa.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama a yau muka ƙaddamar da wa'annan matasa kamar yadda muka yi alkawali lokacin da muka zagaye ƙananan hukumomi 34 da ward 361 a jihar Katsina. Mun yi ma mutanen jihar Katsina alkawalin cewa idan duk za mu kashe kuɗin jihar Katsina mu kawo tsaro a jihar Katsina, in Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah, kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu, wa'anda suka yadda, iyayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina. Muna kira Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa domin ganin cewa mun tabbatar da zaman lafiya a jihar mu da wannan yanki namu na arewa maso yamma da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Muna godiya ga Allah da 'yan majalisar dokokinmu na jihar Katsina, wa'anda cikin gaggawa cikin sati 2 da muka kai masu wannan doka suka ƙaddamar da ita, suka ba mu haɗin kai, suka yadda mai wannan abu da muke yi a yau. Da haka muna godiya ga duka dattawanmu da tsohin generals ɗinmu na jihar Katsina, wa'anda ba dare ba rana suka zo suka horar da yaran nan, ya tabbatar da cewa yau ga yaran nan wanda duk wani ɗan jihar Katsina zai iya yin alfahari da waɗannan yaran da ke tsaye gabanmu. Muna godiya ga Allah da wannan dama. Gwamnoninmu da suka zo, 'yan uwana, abokaina suka zo domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gudanar da wannan na aiki na alheri da muke yi. Mutanen jihar Katsina na godiya gare ku, mutanen jihar Katsina ne muku fata alheri. Muna godiya ta musamman ga ubanmu, babanmu, shugabanmu, wanda muke alfahari da shi, muke son mu yi koyi da shi. Muna godiya da lokacin da ya ba da domin ganin cewa wannan al'amarin da muke yi ya tabbata. Iyayenmu sarakuna sun ba da gudunmuwa, sun ƙara mana ƙarfin gwiwa, sun ƙara tabbatar mana da cewa koyaushe nake neman haɗin kansu wajen kawo zaman lafiya a jihar Katsina, shirye suke su ba mu haɗin kai da goyon baya. 'Yan uwanmu elders ɗinmu na jihar Katsina, babu wanda bai ba mu goyon baya ba. Ga tsohin gwamnoni na wannan jiha tamu sun zo wannan wuri domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa ga al'amuran da muke yi da yi mana fata na alheri. Malamanmu na addini na jihar Katsina, ba zan bar jawabin nan ba sai na yi godiya gare ku yadda kuka ba mu haɗin kai, kuke taimaka mana na ganin mutane su fito su haɗa kansu, su kare garuruwansu, su kare iyayensu, su kare dokokinsu. Idan suka yi haka, sun yi aiki na alheri, sun yi aiki wanda addini ya gudanar da shi domin mutanenmu. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan mutanen jihar Katsina Da support ɗin da kuke bamu, da ƙoƙarin da kuke bamu, da gudunmuwar da kuke bamu na ganin cewa wannan gwamnati ta yi nasara. Ubangiji ya Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya sa wannan abu da muka yi ya zama shi ne ƙarshe kuma sanadiyya na kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya da jihar ta Katsina.
Taron da aka gudanar a babban filin wasa na Muhammad Dikko da ke Katsina ya samu halartar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, gwamnonin Arewa maso Yamma da takwaransu gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, babban hamshaƙin ɗan kasuwar nan na jihar Katsina Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina, 'yan majalisar dokokin tarayya na jihar Katsina, sanatoci, ministan gidaje da bunƙasa birane Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina, Sarkin Katsina da na Daura da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.